Sunana Bilkisu Ibrahim Suleiman, chairperson ta ƙungiyar lauyoyi ta duniya reshen jihar Kano. To, abin da nake so in gaya mata 'yan uwana shine wannan rana rana ce mai muhimmanci wacce United Nations ta yi declaring ɗinsa cewa mu tsaya mu yi assessing kanmu, mu ga a wane matsayi muke a duniya a yanzu, kuma meye matsalolinmu, kuma ya za a yi mu gyara, kowace hanyoyi za mu bi domin mu taimaki kanmu, mu tallafa wa kanmu, mu ceci kanmu, yadda za mu samu ci gaba. Yadda duk shekara, kin ga yanzu a 2022 ta wuce. To a matsayin da muke ciki na 2022, kamata yi by 2023 in dai mun yi abin da ya dace zai zama mun ragu, an samu ragin matsaloli, alhairai sun ƙaru. To yanzu kuma wannan shekarar da Allah ya kamu ta 2023, wane matsaloli muke fama da su, wane ci gaba muka samu, domin abin da ka gani alheri ne a gare ka, an samu ci gaba, to ka riƙe shi da kyau. Sannan kuma wane challenges muka yi facing ko muke facing, ta wane hanya za mu bi mu samu sauƙin wannan challenges ɗin. Wanda muka duba a ɓangaren ilimi, gaskiya muna nan har yanzu a baya. Ɓangaren sana'o'i ko economic dai, we are still left behind. In aka zo maganar siyasa, wannan kan gaba ɗaya ma mun zama mu 'yan kaɗa ƙuri'a ne, mu ba mu a rabon, domin inda da mu a ciki, maganar lafiya da mata ke fama da challenges, ciwon mace na mace ne. To mu muka san yadda ake renon ciki, mu muka san yadda ake renon al'umma, tun ɗa na kwana ɗaya a hannunka har ya zo ya balaga ya zama mutum. So in dai kana da imani, kana da kyakkyawar tarbiyya, Allah ya baka matsayi, to insha Allahu za ka yi abin da zai zama alheri, zai taimaki duk ya mace da take, kuma ya taimaki al'umma baki ɗaya. To fata na shine mu san cewa ragamar al'umma yana hannunmu. Mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan amana da Allah ya ba mu, mu riƙe gaskiya, mu koya 'ya'yanmu aikin alkhairi tun yaro na ƙarami, domin Bahaushe na cewa tun itace na ɗanye ake tanƙwasa shi. To tun yana yaro ka nuna mishi sanin Allah da manzon Allah, ka nuna mishi ayyuka na alkhairi, domin yanzu duniya ta gurɓata da son abin duniya da son komai ka zama ɗan happening, ko alheri kake ko sharri ne, kai dai kana so a san ka. To ya kamata mu ragaman nan, aikin nan a hannunmu ne, mu ne masu riƙe al'umma. Mu nuna wa 'ya'yanmu cewa ka zama an san ka aikin alkhairi, yadda ko da ka mutu a wannan halin, insha Allahu aljanna za mu haɗu. Amma idan ka zama ɗan happening kawai duniya ta san ka, to asara ce tabbatacciya a duniya da lahira. So fata na iyaye mata mu riƙe wannan amana da Allah ya ba mu. Mu muke ɗaukan 'ya'ya a ciki, mu muke renon su idan sun zama mutane a duniya, mu muke damuwa da su. Ko da namiji ya tafi ya bar mace, zaka ga mace tana tsaye kan 'ya'yanta. In maganar karatu ne, mu muke tsaye a kansu, domin sai ka ga maza da yawa ba su san ma ina makarantar 'ya'yansu ba, idan ma suna biyan kuɗin kenan, balle su je su ji me matsalar yaro a makaranta su taimaka mishi. So wannan ragamar da muke da shi na taimakon al'umma, sakacin da muke a kai shine yasa al'umma take daɗa shiga wani hali. To ina fata wannan rana za ta zame mana ranar da za mu yi wa kanmu hisabi, ina muka tsaya kuma ina za mu gyara. Da fatan 'yan uwanmu maza, wanda su ne iyayenmu, su ne ƙarfinmu, su ne duk jigonmu na rayuwa, za su ba mu haɗin kai da ya dace domin a samu rayuwa mai kyau, al'umma ta yi kyau, a kai ga gaci, musamman a madafun iko da ɓangaren ilimi da ci gaba na rayuwa. Domin shi fahimtar Bahaushe ko fahimtar mu musulmai, gani ake kamar cewa mace ta yi aure shi kenan ta zama ba za ta iya komai ba. Yanzu technology ya canja, ko karatun nan akwai open universities wanda mace ba sai ta dinga zuwa lecture kullum ba. Once in a while ne ake dan zuwa ko test ko wani abu, da kwamfuta za ta yi karatu. Sannan kuma sana'o'i suna nan kala-kala da mace za ta dinga yi a gida. Mu dinga ƙarfafa matanmu su samu sana'a. Duk dukiyarka, mace ta zama za ta iya taimakawa kanta ko taimakan 'yan uwanta, abin alfahari ne a gare ka. Ba ya zama idan ba a shana a gida ba za a iya ɗora abinci ba.
Domin mu zai zama ashana ba wai kai ne ka manta ka ƙi saye ba, a'a, watakila sha'anin rayuwa wani hidima ya maka yawa ka manta, ita kuma ka batta ba ko kobo. Malamai suna faɗe an wuce wannan lokacin da mace kawai zaka ajiye ta kamar tinkiya, abinci kawai za ta dinga ci. In dai kana so rayuwar al'umma zuriyarka ta albarka, kai kanka ka ji daɗin rayuwa lokacin da tsufa zai zo maka, to ka inganta matarka. Kuma in za ka yi aure ka nemi mata ta gari, domin duk inda ka yi gona ka samu dandabaryar ƙasa ka yi shuka, ba inda abin da zai fito. Amma ka samu yabanya ƙasa a wuri mai gona mai kyau ka yi shuka, yabanya mai kyau zai fito. To wannan abin da addini ya koyar da mu kenan. Amma yanzu duk an shagala ba abin addini, an zama dai abin da aka zama. To duk abin da mutum ya samu kanshi a ciki dai, kai ya wa wani, kai ya me ake cewa, kai ya yawwa, kai ya zargi wani, kansa ya zarga, zai zarga. Saboda mu addininmu ya nuna mana komai, ya mana, me ake cewa, ya mana jagoranci akan abin da ya kamata mu bi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa yana nan a cikin suratul nisa'i. Kuma ya gaya mana cewa mace da namiji libasun kamar sutura ce gaba da baya. Ba yadda za a yi ka cire rigarka ta baya ka tafi ka ce kana tafa daidai. Sutura ce tsakanin mace da namiji. To dole ne mu dinga complimenting juna. Saboda haka da wannan nake fatan Allah Ubangiji ya sa by next year za a ga mun wuce wannan level ɗin da muke ciki. Allah ya mana jagora.